A Kano, zuciyar arewacin Najeriya, wani yaro mai shekaru 17 ya damfari manyan mutane a cikin har da jami'an gwamnati. Wasu sun yi dariya, wasu yi mamaki, amma mu 'yan gaskiya mun yi takaici. Ba don abin da ya aikata ba, amma don abin da hakan ya bayyana. Mun yi watsi da shi, ban ba shi kulawa ba. Babu shugabanci na gari, babu alƙibla. Shi ne kwaikwayi abin da ya ga yana aiki. Makirci, iko da zamba. Daga wajen waɗanda muka ce masa ya girmama, shugabanni. Idan ka ɗaukaka cin hanci, to yara za su saka shi a jikinsu kamar kayan makaranta. Idan ka wulaƙanta malamai, to titi ne zai zama sabon malaminsu. Idan kuma ka manta da matasa, to lalataccen tsarin da muke da shi shine zai yi amfani da su. Wannan yaron ba shine matsala ba, shi madubi ne na abin da al'ummarmu ta zama a halin yanzu. Madubi ne na tsarin tarbiyya da aka yi watsi da shi, kuma gargaɗi ne ga al'ummarmu wadda a halin yanzu ta yi bacci. Yaro mai wayo baya buƙatar kullewa, kulawa yake so. Idan ba mu gyara gida ba, to za mu ci gaba da kama yaran da muka lalata muna ɗaure su. Mu daina farautar makomanmu, mu gyara ta. Abin da mu 'yan gaskiya muke kira da ai shine a inganta koyar da tarbiyya da ɗa'a a cikin makaranta, ba kawai a gyara ajujuwa da gine-gine ba. A zaɓi shugabanni waɗanda suke abin koyi ga matasa. A ɗebi malamai waɗanda suka ci sunansu malamai da za su koyar da yara kamar 'ya'yansu, inda za su koya musu ɗabi'u masu kyau. Sannan a kula da matasa kamar shugabannin gobe, ba fursunawan gobe ba. Wannan ba bidiyon inda ake yaƙi ba ne. Wannan makaranta ce a Daitu, ƙaramar hukumar Giwa, jihar Kaduna. Babu rufi, babu ruwa, babu bayan gida. Bayan gidan ya lalace sai da wata malama ta ji ciwo da ya rubza da ita. Ɗalibai na karatu a inda gini zai iya binne su da ransu. Amma abin da ya fi lalacewa fiye da waɗannan gine-ginen shine shiru da al'umma suka yi. Bana Kaduna kuma bana Giwa, amma tare da ku na gani kuma mun motsa. Na ɗaga murya ne ba don zagi ba, amma domin neman adalci. Mutane sun ji, gwamnati ta tashi, gwamna Uba Sani ya ɗauki mataki. Yanzu wannan ita ce makarantar Daitu. Ta samu mutunci, ta samu tsafta, ta samu girmamawa, kuma ta samu ƙarfin jama'a. Wannan ƙarfin nake so mu yi amfani da shi da ni da ku. Mu kira ga kowane gwamna ba kawai gyara makaranta ɗaya ko biyu don a yabe shi ba. A gyara kuma a zamanantar da dukkan makarantun gwamnati na Najeriya, saboda su ne makarantun 'ya'yan talakawa, kuma idan babu talakawan nan, babu ƙasa, babu shugabanni, babu ƙuri'u, kuma babu ci gaba. Idan jama'a suka yi magana, masu iko suna sauraro, kuma idan muka tashi, to sauyi yana nan tafe. Wannan ba sihiri ba ne, murya ce. Wannan hangen nesa ne, wannan juyin juya hali ne. Dole ne mutum ya kasance a gari kafin ya kawo sauyi? A'a, gaskiya tana da ƙafa. Za ta isa duk inda ake buƙata. Ɗan Bello ya ce lokacin shiru ya ƙare, lokacin sauyi ya zo. Kuma wannan sauyin ba muna yin shi ba ne domin neman suna ko takara ko wani matsayi. Muna neman shi ne saboda 'ya'yanmu da jikokinmu. Yanzu muka fara, kuma ko za mu kwashe duka rayuwarmu muna yi, abin da za mu yi kenan har mu tsufa. Ƙarfin jama'a, sabon duniya.